أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da darasin Saidina Ali, khalifan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma yana daga cikin khulafa'ur rashidin, kuma yana daga cikin surkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ɗan baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato daga cikin khulafa'ur rashidin, shine khalifa na ƙarshe. Kuma shine wanda saboda ci gaba ya ce bari a ɗauke helkwata na Madina a kai ta Iraq. Saboda me yasa? Saboda wato wajen akwai habara fiye da wannan wuri. Sa'annan ba don haka ba ma, saboda in za a je da'awa, wato kusa yake da Europe, kusa yake da Asia, kusa yake da kuma yankin Larabawa. In an tashi duk ba za a ji wahalan tafiya ba. To dalilin haka ne sai aka ɗauke wato helkwata na Madina aka kai shi Iraq. Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun ji zango na farko da ya tashi daga kogon Hira, daga kogon Sauru, ranan wato Litini. Mun ji tafiyan da ya yi na wuni guda, dare a kwanta a yi barci a huta. Mun ji tafiya da aka yi na ranar Talata, a yi tafiya yini guda, wato dare a kwanta a huta. To ranar Laraba shine kamar yadda muka ji, wato ranar Laraba, wannan shine za mu tashi ranar Laraba. Wato ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar Laraba, wato suna Juhfa. Sun yi barci, wato sun farka wato da asuba. Bayan sun yi sallah, da shi da Sayyidina Abubakar za su ci gaba da tafiya ta hanyar tafiyansu Madina. To shi kuma Sayyidina Ali shine shi kuma wato da dare ya taso, saboda shi yana tafiyan dare ne, su kuma suna tafiyan safe ne. Tafiyan safe sai su yi, wato sai ya yi bacci Sayyidina Ali. In dare ya yi sai su kama tafiya. Mun ji duka abin da yake tafiya a cikin tarihi. To Juhfan nan ya kamata na yi bayani a gurguje kafin na wuce. A Juhfa, kamar yadda na yi muku magana a wurin, a Juhfan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam aka saukar mishi da aya, innal ladzina, a cikin suratul, wato suratul Qasasi, ƙarshe ƙarshe, innal ladhi farada alaikal qur'ana laradduka ila ma'ad. To wannan don Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin kunci kuma yana cikin damuwa. Garin da yake so ne ya tafi ya bari, garin da aka haife shi, garin da ya saba da garin shine Makka. To shine Allah yake masa alkawari a wurin, yake gaya masa cewa lallai wannan wanda ya saukar maka da littafin Alkur'ani, shi ya umurce ka da ka yi hijira, shi ya umurce ka ka tafi Madina, shi ya umurce ka ya saukar maka kuma ya aike ka da manzanci. To lallai wannan da ya maka wannan, to shine zai dawo da kai, wato zai dawo da kai birnin Makka, garin da aka fitine ka, aka tsangwame ka. To garin zai dawo da kai kuma, wato kana abun yabo, kana abun farin ciki, kana abun ƙauna. Haka Allah ya mishi alƙawari. To daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu ƙarfi, aka rarrashe shi da wannan magana a wannan aya, shine wanda aka saukar mishi, wato aya na cikin suratul Qasasi. Juhfa, wato mu Juhfa mutanen Afirka, da mutanen Afirka duka, da North Africa, da West Africa, da wato gabas ta yamma, da gabas ta kudu, da na arewa, in dai Afirka ne, to duka Juhfanmu wanda teku wato Bahar Maliya ya raba. Daman Annabi sallam ya kira Juhfan ɗin su biyar ne. Manzon Allah ne ya raba Juhfa ɗin. Juhfa wato kaman a ce beach, wato garuruka da suke jikin wato teku shine beach, wato garurukan. To shine Juhfan. Juhfan ɗin guda biyar ne.
Jufan guda biyar ne. To wannan Juhfa da aka raba mu mutanen Afirka, West Africa, mu Juhfa mu yana cikin ruwa, da har da North Africa. North Africa a ce Morocco, Mauritania, Burkina, duka dai ga su nan dai ƙasashen. Kaman yanzu, kaman misali, bari muku, tunda mu 'yan Najeriya ne, bari muku misali yadda za ku gane. Kaman yanzu wanda aka yi ECOWAS, wanda aka ware ECOWAS, ƙasashe da aka ware mu 'yan Najeriya misali, kamar ECOWAS wanda aka ware, kamar a ce Najeriya na ciki, kamar a ce Nijar na ciki, akwai Ghana na ciki, akwai Benin na ciki, akwai ta abun nan, akwai Mali na ciki, akwai Cote d'Ivoire na ciki, akwai Burkina Faso na ciki. Waɗannan su ne ƙasashe da sauransu wanda suke cikin wato ECOWAS. Wato to duka waɗannan Jufanmu yana cikin ruwa. Har da waɗannan sauran ƙasashen da ban ƙirga ba, in dai teku wannan Maliya ɗin ya raba. Amma wanda za su hau kan teku, akwai wanda za su hau Indian Ocean. To in za su hau su shiga yankin Saudiya, to su Jufa su zai zama daban ne. Amma mu in dai mu 'yan Najeriya da shauran ƙasashen da suke gefen mu ɗin nan da ƙasashen nan da suke Afirka, to duka Maliya ne daman ya raba mu da Saudiya. To in dai Maliya ne, to Jufan yana cikin ruwa. Wannan kuma ba abu ne mai ban mamaki ba, kamar mu mutanen Najeriya, ko a Najeriya in za ka je ta wajen Bayelsa ɗin nan, akwai wuraren da sai ka shiga boat kafin nan ka je ainihin garurukan ɗin a ruwa. Sannan kuma mutanen da suke island, wato daman an sani cewa ruwa zai iya rufe wurin. Kowa ya riga san da wannan. To Juhfa lokacin da Manzo Allah yake da rai, Jufan ɗin ruwa bai rufe ba. To a lokacin a wurin ne suka yi base. Kaɗan daga cikin bayanin da na ce zan muku kenan, wato gami da Juhfa. To amma dai akwai ƙarin bayani wannan musamman sai na zauna geography, za mu zauna za mu yi bayani da ku ɗalibai da muke tafiya a cikin wannan karatu. Amma manya-manyan malamai da suke abun nan sun ƙarasa bayani. To sai tattaunawa da aka yi, aka ce to mu mutanen Najeriya, to ya za mu yi yanzu in za mu yi Juhfa mutum da yana cikin ruwa? To manya-manyan malamai sun tattauna. Kamar daga ciki akwai Sheikh Ja'far Mahmud Adam Ja'far. Shi yana daga cikin fatawan da ya bayar, ya ce shi inda so ne mutum ya yi wanka ya ɗaura haraminsa. Idan an je mutanen jirgi in suka faɗa muku cewa ga mun zo Jufanmu mu mutanen Najeriya, to daga wajen sai mutum labbaikal umra, wato sai ya yi niyan umra, ya faɗi wannan kalma, sai ya fara labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Yayi wannan, masu yin tarbiyya wato su riƙa yin wannan in yayi. To wannan haka dai Juhfa. To amma waɗansu kuma babu, tunda bisa laluri, kuma ko da Jufanmu yana fili, idan babu airport ya za mu yi? Jirgi, diplomasiya su sun yarda cewa jirgi sai an mata airport, sai an mata kuma wato rain ɗinta, hanyarta da za ta bi, sai an bata a yankin tsarin duniya, sai an bata hanyarta da za ta bi. Sa'annan kuma bayan haka nan in ka sauka a wurin sai an maka visa kuma da izini ka sauka, ga passport, an yi checking ɗin wato passport ɗinka da izini ka shigo kaza kaza. To kaga akwai waɗannan maganganu da waɗannan zai yi to bisa laluri. To don haka shi yasa kuka ga sai mutum a bisa laluri ne ake yi, domin ko da a ƙasa ake tafiya, in ka zo in jiragen in ba airport ka shiga jirgi daga nan, bai yiwuwa ta sauka a wurin. To a taƙaice dai wannan bayani sai mun zo wani lokaci in mun samu za mu faɗaɗa waɗannan bayanai domin mu yi. Amma abin da nake so in gaya muku shine, to Annabi sallam wato sai suka tashi daga wannan Juhfa da asuba. To tafiyansu na biyu shine zango na biyu kuma sai suka je wani wuri, wato wannan ana kiran shi Gadil Mulka. Wato sai suka sauka a wurin. Akwai wani babban dutse a wurin. An ce wannan dutsen ɗin wato yana da tsawo sosai ƙwarai da gaske. A wurin ne Annabi sallam wato hajjil wada, lokacin da suke dawa da suke, wato lokacin da aka tafi hajjul wada na bankwana na Annabi sallam, a wurin ne an ce manzon Allah sallam ya zo wurin yana magana yana cewa wannan dutse kaza ne lokacin da nake umra, a lokacin da nake hijira, kaza kaza, manzon Allah sallam yayi bayani. Sai kuma wato tafiyansu zango na biyu, wannan a yinin ranan Wato Laraba kenan da suke wannan tafiya. Sai kuma suka tadda wani wuri wanda ake kiran shi a ma'ul wato aina ayya, wato suka samu wannan wuri. Daga nan kuma sai zangonsu na uku, sai suka samu wani wuri ana cewa wato Ri'i Abu wato Duwaima. Wato wannan Ri'u Aba Duwaima ɗin wani fili ne dama an faɗa, wato mutanen Samudawa suna yin, wato su ne suka fara yin babban fili na stadium, su suka fara yin stadium a duniya. Su wato mutanen Adawa su suka fara yin stadium a duniya in maka tambaya. To shi yasa misali a wurin na kawo wannan misali, amma shi ma wannan sai mun shigo fagen karatu za mu faɗaɗa maganan, za ku ji shi. To daga nan kuma sai suka tafi a ranar Laraban dai suna tafiya, wato wurin da suka sake wucewa na huɗu, sai suka wuce wani wuri wanda ake kiran wato Wadil Asad. Wadil Asad ɗin nan shi ma in ka ji an ce wadil, wato duka dai akwai kwari ko wato wa'adil, wato akwai wurin dai ko kwazazzafo ko rami hakan nan. Wato sai suka je wato zango na biyar, sai suka tafi, sai suka wuce wani wuri kuma wanda ake kiran shi Maƙarahin wato Rajulaini, wato sunan wurin kenan, suka wuce wurin. Daga nan kuma suka sake ci gaba, suka wuce wuri wanda ake kiran shi wato Wadil wato Kamidina, Kamidi, wato Wadil Kamida, Wadil Kamida suka tadda wannan wuri. Bayan daga wannan wuri kuma suka wuce, an ce wa dutse ne, amma wato yana ana ɗiban kanwa a wurin, ana ɗiban kanwa. Wadil Kamid wato yana da wurin kaman kanwa kanwa, masu ɗiban kanwa, masu kanwa, ai kun san kanwa. To kanwa ɗin wurin wadi ɗin ana ɗiban kanwa, to kaman wurin ɗin ne suka wuce. Sai kuma suka wuce na bakwai, wato a ranar dai har yanzu dai muna tafiya akan ranar Laraba, wuraren da suka wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka wuce wuri wanda ake kiran shi Tal'atu, wato ana kiran wurin Tal'atu, Tal'atu Ulumul Hubbi, Tal'atu Ulumul Hubbi suka tadda wannan waje. An ce Tal'atu Ulumul Hubbi ɗin nan wato makabarta ne babba wanda suka wuce. Makabartan yana da tarihi ƙwarai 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 da gaske. An ce an bibbinne manya-manyan masu kuɗi da manya-manyan masu mulki da manya-manyan wato sanannu wanda aka san su, sharifai masu ɗaukaka, an binne su. Wato Hajjaj, wato yankin Larabawa kenan, an binne. Sai wato a ranar Laraban da wurin da suka sake wucewa kuma wato wani makabarta suka wuce, kamar a ce ka wuce makabarta, suka sake wuce wani wuri wanda ake kiran shi wato Kusaiba, Kusaiba Shima, wato shima wato wani wato kamar riga ne masu makiyayan raƙuma, ɗan wani riga ne ƙarami wanda akwai masu kiwon raƙuma da masu kiwon tumaki, suka wuce wurin. Sa'annan sai wato wurin da suka sake wucewa na tara, sai ana kiran shi Wadil Farko. To Wadil Farko ɗin nan, a Wadil Farko ɗin nan shi ma yana da bayani ƙwarai da gaske. Sun ce inda wato inda Nana Amina Bintu Wahabi, sunan mahaifiyar manzon Allah sallam, Nana Amina, Aminatu bintu Wahabi, haka sunan mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Nana Amina bintu Wahabi, an ce sun tafi wajen ziyara wajen 'yan uwanta, a hanyar tafiya to sai suka ɗan je wani gari. Wannan gari ɗin aka samu ana wato ana jinya, wato sai ta ɗan samu rashin lafiya. To don samu rashin lafiya, to daga wurin ne sai Allah Maɗaukakin Sarki sai ya karɓi kwananta. To ya karɓi kwananta, to wurin junction ɗin wurin, ga sunan junction ɗin wurin, an ce wato ana kiran shi Mulaisa. Wato Mulaisa ɗin nan shi wato junction ne, kamar a ce marraba, wato marraba ne, wannan gari ya fito, wannan gari ya fito, wannan gari ya fito, shine Mulais. To amma gari mafi girma a kusa da Mulais ɗin wato shine Abuwa'i. Abuwa'i ɗin Da mahaifiyar manzon Allah ta rasu, to Abuwa'i din a wajen aka je aka binne ta, saboda shine dan city, shine gari mafi girma. To a wurin ne aka je aka mata jana'iza, aka je aka binne ta, wato ita Aminatu bintu Wahabi, mahaifiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ita kun ga Ummu Aimana. Ummu Aimana ita ce wato kamar house girl na Nana Amina bintu Wahabi, mahaifiyar manzon Allah. To house girl ɗinta, kamar baiwarta, shine wato Ummu Aimana. Ɗazun nake so na faɗa Ummu Aimana, na ce Ummu kaza, kun gane ko? To Ummu Aimana ne sunanta, ita ce house girl. Kuma ita ce house girl tun kafin a haifi, a auri mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana gidan wato kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita take ma mahaifiyar manzon Allah, mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi hidima. To har da aka auri mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta zama kuma ita ne wato house girl ɗinta. Kuma ta reni manzon Allah, da kamar yadda na gaya muku a karatu, da Suwaiba da kuma Halimatu Sadiya. Halimatu Sadiya ne a hannunta ne lokacin da mala'iku suka mishi operation wanda aka tsaga ƙirjin shi ɗin nan. To ranar yana hannun Halimatu Sadiya ne. Shi ne ta yi ƙoƙari ta dawo da shi Makka, ta ce kar wani abu ya faru da shi, kar a sace shi ko wani abu a tunaninta. Saboda haka to wannan abun nan Mulaisa ɗin nan, wato shine yake kusa da wato garin da ake cewa Abuwa'i, inda aka binne mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wata rana ana zuwa ziyaran wurin ma, akwai kabarinta na wurin, ana zuwa ziyara, kuma Annabi sallam ma an ce ya je ya yi mata addu'a a wurin. To sai wato wannan wurin da suka yi zango ɗin nan, sai ranan sai suka yi zango a wurin, a wannan mahaɗa babba. To a wurin ne wato suka kwanta, suka yi barci, suka huta a wurin. To bayan sun kwanta sun huta, mahaɗa, kamar ka zo boda mahaɗa, kamar yanzu a ce akwai Maraban Jos, akwai kowane gari na da shi, Kano na da shi, Maiduguri na da shi, Kaduna na da shi, Lagos na da shi, abun nan, Plateau, Bauchi, kowane gari yana da mararrabansa, yana da mararraba. To misali da nake muku saboda ku da muke karatu da ku, ko kun sani, amma waɗansu ƙasashe su kuma malaman su suna karatu za su yi misali da waɗansu ƙasashe, tunda ban san waɗansu ƙasashen da zan buga misali da mararraba ba yadda za ku gane. To shi yasa ne bayani. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka kwanta, suka yi barci a wannan wuri. Bayan sun yi barci, washe gari ranar Alhamis sai suka tashi. Wannan duka lissafin da muka yi nan tafiyar ranar Laraba ne. Wannan duka wannan tafiyan. To yanzu tafiyar ranar Alhamis za mu zo mu ji inda ya wuce da garurukan da ya wuce. Ranar Alhamis sun yi bacci, sun tashi ranar Laraba. Shi Sayyidina Ali shi ma ya taso kamar yadda muka ji bayani, ya taso, amma shi tafiyan dare yake yi, su kuma suna tafiyar rana, shi kuma tafiyan dare ne yake yi. Har za mu zo mu ji karatun da na yi a baya can, inda ya je wani gari. Yanzu za mu je, har za mu je garin da aka turo Qurayshawa suka tare Sayyidina Ali. Duk za mu je mu ji karatun ɗin can gaba. To saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka tashi. Tashin su tafiyan farko shine suka je wani gari wanda ake kiran shi wato Madala, abun nan, wato Madala Jala Kafu. Sunan wato wannan wuri kenan. Sa'annan zangon su na farko a wannan wuri da suka tashi ranar Alhamis. Sai zangon su na biyu a junction wanda suka tashi kuma sai wani gari wanda ake kiran shi shi ma wato Madalaja Ma'aja. Sunan wannan wuri kenan. Saboda haka su geography haka su suka yi lissafin wurare. Za ku ji sunan garuruka suna da wahala tunda ba garurukan mu ba ne, mu karatu ne. Saboda haka sai suka tafi zango na uku hutawa, sai suka je wani wuri wanda ake kiran shi Wadil Qahtur. Wadil Qahtur shi ma wato akwai babban dutse a wurin, amma dutsen wato ya fi waɗansu dutsen da ake wucewa, ya fi waɗansu dutsen da ake wucewa. Akwai dutsuna wanda ake tararwa. Saboda haka daga nan dai suka sake ci gaba da tafiya, suka ci gaba da tafiya, wato har sai suka je tafiya na bakwai, na huɗu ko? Na huɗu sai suka je, tunda mun ji na uku. To na huɗu a inda suka yi zango, sun yi zango a wani wuri wanda ake kiran shi Ri'il Ummul wato Kashak. Ri'ul Ummul Kashak. Wato sunan wurin wato fili ne, in an ce ri, babban fili, Ne wanda za a samu kenan ana tafiya, akwai duwatsu, akwai hanya kamar abun nan, sai a zo sai a samu kuma wani wuri nan da aka samu fili, to sai a yi bayani, shine sai a sa ri, injin wanda suke marubuta tarihi din. To daga nan kuma aka sake wucewa zango garin da suke wuce na biyar a wannan lokaci da suke tafiya ranan, wato wannan tafiya ranar Alhamis kenan. Sai suka je suka tadda wani gari kuma ana kiran shi Wadil Ajerat, Wadil Ajerat, wato wannan gari da suka tarar kenan. Sa'annan kuma sai suka sake tarar da wani wuri kuma na shida, wato sai suka sake tarar da wani wuri wanda ake kiran shi wato a Baɗanul Ri'i, Baɗanul Ri'i suka tadda wannan gari. Sa'annan kuma suka sake tararwa, wato zan ce gari a wancan lokaci, ko ƙauye ko gari ko ƙauye ko gari, inda dai mutane suke zama, hanyar tafiyan shi dai hijira na Madina. Saboda haka daga nan kuma Annabi sallam suka sake sai wato na biyar ko a na shida. To mun ji na shida Baɗanul Ri'i. To sai mu je wato na bakwai. Na bakwai shine Wadil Zi Salma, Wadi Zi Salma. An ce Wadi Zi Salman nan shi ma waje ne mai tarihi ƙwarai da gaske, waje ne yake da tarihi. Sa'annan sai na takwas. Na takwas garin da suka sake samu wato shine Gashirin Yana, Gashirin Yana, haka suka tadda wannan gari din. Sai wato zangonsu na tara, garin da suka wuce suka tadda wani wuri wanda ake kiran shi wata rijiya ce ana kiranta Bi'iri Ɗalub, Bi'iri Ɗalub, Ɗalub sunan rijiyan. Rijiyan an ce tana da tarihi ita ma, wata rijiya ne mai tarihi suka tadda wannan rijiya. Sai annan sai zangonsu na 10 a ranar Alhamis kenan, wurin da suka wuce suka tadda wani wuri ana kiran shi a Jalatul Uzma, Jalatul Uzma. Wannan Jalatul Uzma ɗin nan an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masayidina Abubakar, annabawa da yawa, wato wani junction ne, wato ya ce annabawa kafin Annabi Ibrahim, annabawa da yawa sai sun bi wannan junction ɗin. Sunan wajen, ku ji sunan wajen, Jalatul Uzma, Jalatul Uzma, wato junction ne wanda tun kafin Annabi Ibrahim annabawa sun zo sun wuce. Ya ce manya-manyan attajirai, manya-manyan masu mulki sun wuce a wannan junction. Haka yake gaya ma Saidina Abubakar a lokacin da suke magana da Saidina Abubakar, wato suke tafiya. Sai wato zango wato na 10 kenan. To an ce a wannan waje Annabi sallallahu alaihi wasallam a zangonsa na 10 ɗin nan, wannan waje, to shine sai suka samu wani wuri, suka kwana a wajen, suka kwanta barci, ma'ana suka kwanta barci. To za mu faɗaɗa maganan in mun zo, za mu ji tafiyansu. Wannan tafiyan an yi tafiyan, mun ji tafiyan a yanzu karatun da muka yi wannan episode, mun ji karatun tafiyan Laraba, domin sun tashi a Juhfa ne, kamar a ce Juhfa. To daga Juhfa suka tashi, garurukan da suka wuce suna kan hanyarsu na Madina, suna kan kuma ku duba fa, ana neman su wanted, ana neman su, suna halin wannan tafiya. Shi yasa annabawa wato sun sha wahala. Taraka yana cewa rabbi najini minal qaumi zalimina. Yana magana da Allah, amma yana cewa Allah ya tsare da shi ga cikin mutane azzalimai. Duba halin Abu Jahil, duba halin Utubatu bin Rabi'a, duba waɗannan manya-manyan Qurayshawa wanda suka takura Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu sassautawa, babu mutunci, babu abun nan, annabin Allah, annabin ƙarshen zamani. Saboda haka to daga nan sai suka taso, sai suka zo wani wuri wanda ake kiran shi wato Jalatul Uzma. To a wurin ne mahaɗa, wato mahaɗa mai tarihi, yake gaya masa Sayyidina Abubakar. To a wannan wuri ya ce to a wurin da suka ɗan samu wuri sai suka kwanta, sai suka yi barci. To yanzu za mu tashi idan mun zo a zango ranan tafiyan ranan Juma'a, tunda mun ji ranar Alhamis. To yanzu za mu ji kuma tafiyan, mun ji tafiyan Litini, mun ji tafiyan Litini, mun ji tafiyan Litini, mun ji tafiyan Talata, mun ji tafiyan Laraba, mun ji tafiyan Alhamis, mun ji kuma tafiyan Juma'a. Mun ji tafiyan Alhamis. To Alhamis, wannan tafiya da Annabi sallam ya yi duka fa wannan a cikin takure, a cikin tsoro, a cikin damuwa, A cikin wato duk da Allah Maɗaukakin Sarki ya rarrashe shi kamar a wancan ayan, tun da ya gaya masa wancan magana a wancan aya ɗin nan, to zai dawo da shi. Kuma lalle wanda ya wajabta mishi ya yi hijiran nan, to shine zai kare shi kuma shine zai dawo da shi kuma lalle garin da aka haife shi. Domin babu baƙin ciki kamar garin wa walidin wa ma walada, garin da aka haife shi kuma ya haihu, to garin ne. Kun ga ya bar matansa, ya bar matarsa Ummu Sauda, ya bar ‘ya'yansa. Kun ga akwai Ruqayya, akwai Ummu Kulsum, akwai Nana Fadima, akwai waɗannan ‘ya'yansa duka suna nan. Saboda Annabi sallam duka ‘ya'yansa nan matan nan duk sanda suka haihu, amma ‘ya'ya maza ne ba a bar su sun girma ba. Saboda me yasa? Malamai suka ce hikiman ‘ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ba a bari ba, duk da wannan ya mishi gori baya haihuwa, ma'ana ko kuma ‘ya'yan wato mai yankakken, wato bai mai yankakken baya ne. Sai Allah ya saukar da inna a'tainaka al-kausar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Wato shi ba mai yankakken baya ba ne. Zuri'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗannan ‘ya'yan shi nan sun haifa. Kuma a tarihi da muke yi a cikin wato tarihin Annabi sallam a cikin wannan littafin na wannan babban malami na Misira, Haular Rijal, wannan littafin mun tsokano maganganu akan tarihin Annabi sallam, mun faɗi maganganu a wurin in kun samu wancan tarihin mu. Sannan kuma mun yi maganganu, mun samu tarihin shi wajen littafin Imamu Zahabi, Sirul A'lam. Mun ji maganganu da yadda aka yi, ga na Ibnu Kasir, ga na Hikmatu minat Tarik, ga na Nabilisi wato Asair, wato wannan babban malami. To kaga duka waɗannan tarihin yana nunawa Annabi sallam sun tsare mana wannan addini. Ya tafi ga yunwa, ga wahala, ga tsoro, ga tunani, ga kaza, aka tsare mana wannan addini. Addinin nan ya zo mana cikin sauƙi. Mu abin da za mu yi, mu kawai mu tallata addininmu, mu taimaki addinin Allah ko da dukiya, ko da ilimi, ko da ƙarfi, ko da shawara, ko da yadda za mu taimaki addinin Allah ya ci gaba. Amma addinin Musulunci addini ne mai buƙata wadda za a zauna lafiya da mutane. Addinin Musulunci baya buƙatan tsangwama, baya buƙatan zagi. Amma addinin Musulunci ma an ce idan mutum ya maka wani magana, abin da za ka ce masa aminci ya tabbata a gare ka, aminci ya tabbata a gare ka. Ku kalli ɗan baya kaɗan, an ce waiwayo adon tafiya ne. Ku duba kaɗan, wannan Surakatu bin Malik ya nemi fa ya kama su Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ci mutuncinsu. Amma abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya faɗa masa kalma mai daɗi, ya faɗa masa kalma, bai yi nemi faɗa da shi ba, bai nemi komai da shi ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri, ya zauna, aka tsare mana wannan addini. Ku kalli sahibinsa Sayyidina Abubakar, yadda yake ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda suke tafiya, yadda suke jin daɗi wajen wato tafiya.
Ka can ka inside.
Kenan ya nuna cewa wannan addinin an tsare mana shine domin mu gane. To wannan a taƙaice dai wannan shine kaɗan daga cikin tarihin a tafiya na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk muna magana ba wai mun bar tarihin Sayyidina Ali ba ne, a'a, tarihin Sayyidina Ali ne. Amma in mun ɗauko wannan ɗalibai kun ce mu faɗaɗa muku bayani wani garuruka ya wuce, menene sunan garurukan, sa'an nan da ya wuce ina da ina ya zango, ina da ina ya zauna. Shi yasa dalilin faɗaɗa wannan tarihin muka ɗauko waɗannan, muka tsakalo wannan tarihi mu faɗa muku garurukan. Kun ji waɗansu garurukan ma sunan ma muna faɗan shi yana wahala mu faɗa, saboda me yasa? Wato garuruka ne masu tarin yawa, wani ma ba mu taɓa jin tarihin sunan garurukan ba. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya muku albarka, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa kuma mu dace. Ya Allah muna roƙonka, Allah Maɗaukakin Sarki ka sa albarka a cikin wannan darasi. Ya Allah ka sa ya amfane mu duniya da lahira. Ya Allah muna roƙonka, ya Allah ka sa mu cika da imani, ka zauna mana da Najeriya lafiya, ka zauna mana da ƙasashen mu lafiya. Ya Allah muna roƙonka, ya Allah fitinun da suke faruwa da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, ya Allah ka yayyafa masu, wato ka kashe mana waɗannan musibu, ka sassauta mana waɗannan musibu. Duk da an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ce to masifa wannan ya fita, wannan ya fita, wannan ya fita, ya ce hatta laki mautukum, har mutuwanku in an toshe wannan kaji wannan ya fita, duka alamomi ne, samfur ne alamomin tashin alkiyama. Alaman tashin alkiyama Ba a iya tsayawa. Saboda haka Allah madau sarki ya muku albarka. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.